بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yini na Laraba, kuma ba yini ne da na saba yin karatu a wannan masallaci ba, amma don kada mu bari a zauna haka, za mu taɓa wani abu da ya sawwaka a cikin littafin Kitabu Shifa na Alƙadi Iyad, fasali na 5, wanda ke bayani game da ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam li rabbihi, wato ganin da mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi ma mahalicin shi Allah subhanahu wa ta'ala, bayani game da haka wanda muka so makarantawa. Shafi na 185 kenan, a fasali na 5, ƙarƙashin babi na 3. Qala al-Mawardi: qila inna Allah ta'ala qasama kalamahu wa ru'yatahu bayna Musa wa Muhammad sallallahu alaihima wa sallam. Al-Imam al-Mawardi ya ce, an ce Allah Maɗaukakin sarki ya raba zancen shi da ganin shi tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Ra'ahu Muhammadun marrataini, amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala har sau biyu, ba ma sau ɗaya kawai ba, har sau biyu. Wa kallamahu Musa marrataini, shi kuma Annabi Musa ya yi magana da Allah babu wato tsakani, ma'ana babu wanda ya shiga tsakani kaman Jibril, mala'ika Jibril kenan, wanda yake manzo daga cikin mala'iku, babu shi a tsakani, kai tsaye tsakanin Annabi Musa da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ma Allah ya tabbatar da cewa ya yi magana ta kai tsaye a tsakanin shi da Annabi Musa, Annabi Musa ya ji. Amma shi al'imamul Mawardi ya kawo wannan zancen babu isnadi. Wa haka Abul Fath Razi wa Abul Laifi Samarqandi. Abul Fath Razi da Abul Laifi As-Samarqandi, wanda mutanen mu ke cewa Samarkandi, to sunan shi As-Samarqandi, nisban As-Samarqandi ne, sunan wuri ne. Ya labarto alhikaya, ma'ana labari kenan, an Ka'abin, daga Ka'ab. Wa rawa Abdullahi ibn al-Haris, kuma Abdullahi dan Haris ya yi ruwaya, sai dai hadisi ne mursal, wanda abinda ake nufi da mursal shine tsakanin wato mai ruwaya ta ƙarshe da ainihin wato sahabi an samu wani wanda ya saraya, ma'ana an samu wani wanda babu shi. To wanda babu shin nan an tabbatar da ba sahabi ba ne ba. Inda sahabi ne za a ce to ba sai an san sunan shi ba dole, domin sahabbai Allah ya ce dukkansu yardaddun shi ne, manzon Allah ma dukkan sahabbai yardaddun shi ne, an aminta da addinin su, an kuma aminta da duk abin da suka ɗauko na ilimi suka faɗi, saboda haka su amintattu ne. To amma in aka samu mursali shine an rasa waye wanda ba shi ɗin nan, tabi'i ne dai. To shi wannan tabi'i menene matsayin shi? Domin sanda fitintunu suka faru da, idan mutum ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da suke nan kowa sai ya waiga ya kalle shi, ya saurara me zai faɗi dan aji. To amma lokacin da mutane suka hau wato hanya ta son zuciya da ƙarairayi, shine a lokacin an faɗi sai a ce to faɗi mana a wani wuri ka ji. To a nan ne sai a karɓi zancen waɗanda suke mutanen ƙwarai, sai kuma a yi jifa da zancen mutanen da suke mutanen banza. Shine ma Abdullahi ibn al-Mubarak yake cewa wannan al-isnadu ɗin min ad-din, maganan chain of reporters yana cikin addini. Laula al-isnadu, ba dan shi ba, laqala man qala ma sha'a. Yace ba dan isnadin nan ba, da wanda ya so zai ta faɗan abin da ya so, zai ta faɗan ma sha'a shi.
To amma saboda isnadi za a ce to faɗa mana a wurin wa ka ji. In ka faɗa a wurin wa ka ji, an san shi, meye sunan shi, meye sunan mahaifin shi, meye sunan kakan shi na farko, duk an riga ma an san dangantakar shi. Ma'ana an san dangantakar shi, an san shekarun haihuwar shi, an san shekarun rasuwan shi, an san suwaye malaman shi, an san suwaye almajiran shi, an san wuraren da ya je sanda yake raye. To duk wannan duk in ka faɗi, akwai irin wanda kawai kai tsaye za ka faɗi, za a ce to kai ɗin nan yanzu da ka ce ka yi ruwaya a wurin shi, yaushe aka haife ka? Idan ka faɗi sai a ce to ya mutu ya dawo kenan da ka ce ka yi ruwaya a wurin shi, saboda an tantance maganar shekaru. Shekarun haihuwa da shekarun mutuwa sun magance maƙaryata da dama wanda za su zo su ce wane ya ce. An san iya shekarun da babu wani sahabi da ya rage a duniya, an san wannan shekarun. Shekara kaza shine babu wani wanda yake sahabi wanda ya rage a raye, an san waye ƙarshen mutuwa. Shine Mahmud ibn Rabi'a, wanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye har manzon Allah ya rasu shi ɗan shekara 5 ne. Yace abin da kawai ya iya kiyayewa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na kai tsaye tsakanin shi da manzon Allah shine manzon Allah ya je gidansu. Ko da ya je gidansu sai ya ɗibi ruwa a guga na zai sha, sai ya gumtsi ruwan sai ya watsa mishi a fuska. Ma'ana irin ka yi ma yaro wasa, sai ɗan fesa mai a fuska, sai ce tabbas na riƙe wannan, manzon Allah ya zo gidanmu ya yi wannan a gare ni, shine abin da ya riƙe. To kaga yanzu idan yanzu shi yasa to wannan shi yasa komai da ka gani an tantance wannan dan a nuna ma cewa duk abin da ka ji ake faɗi ba irin jahilci da wasu jahilai ƴan ƙalaƙata ka ji sun ce kawai ba a yarda da komai sai Qur'ani ba, jahilai ne wa'annan, ba a saurarar su, dan ma dai irin yanayin ƙasar tamu ce. Ko ka ji ma wai saboda wulakanci sai ka ji an ce ai wannan haddasana kenan. Yanzu mu a wurin ma haddasana ma ana labarta shi ne akan sharri bayan ainihin alheri kenan. Amma zaka ji an ce ai waye haddasana din, ai wane ne haddasana, wato an ɗauki haddasana ma sharri ne. To wannan yana daga cikin illolin da ake fama da su. To ga abin da shi yake cewa, ya ce ijtama Ibnu Abbas wa Ka'ab. Abdullahi dan Abbas ya gamo da Ka'abul Ahbar, shi wannan da yana addinin Kiristanci ne, yan musulunta daga baya, saboda haka ba sahabi ba ne. Wa qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce amma nahnu Banu Hashim, amma mu Banu Hashim dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa naqulu, muna cewa inna Muhammadan, lalle annabi Muhammad qad ra'a rabbahu marratayn, ya ga mahaliccin shi har sau biyu. Fa kabbara Ka'abun, Ka'ab ko sai ya buɗe murya ya kabbara, hatta jawabathu aljibal, har sai da duwatsu suka amsa mishi, irin amsa kowa ɗin nan. Wa qala, ya ce inna Allaha qasama ru'yatahu, Allah ya raba ganin shi, wa kalamahu, da zancen shi, baina Muhammadin wa Musa, tsakanin annabi Muhammad da Musa. Wa kallamahu Musa, annabi Musa yayi magana da Allah, wa ra'ahu Muhammadun bi qalbihi, shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya gan shi da zuciyar shi. Ma'ana Allah madaukakin sarki yayi amfani da zuciyar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin irin ganin da zuciyar manzon Allah ke yi wanda babu mai iya irin wannan ganin, wanda kuma wannan ganin daidai yake da gani irin na ido, sai ya nuna mai ya ga Allah ta zuciyar shi. Jama'a ana fahimta ai ko? Ana fahimtar gani irin na zuciya ai ko? Wannan abu ne tabbatacce wanda ko mutum na farke zuciya zai iya suranta abu ya gan shi. Ita aikin zuciya kenan. To manzon Allah ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kai ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta zuciyar shi. Wa wannan hadisin abin da ya ce kenan, kuma wannan hadisin ya inganta. Al'allamatul Albani a cikin Almishka hadisi na 5661 ya tabbatar da ingancin wannan hadisin da al'imamu Tirmizi ya ruwaita a cikin littafin shi hadisi na 3278, cewa wannan kamar yadda misali annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata ya ga Allah ta zuciyar shi. وروى شريك، شي كما شريك yayi ruwaya an Abi Dharr radiyallahu anhu fi tafsir al-aya, tafsirin ita wannan aya, qala yake cewa ra'an nabi sallallahu alaihi wa sallama rabbahu, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga mahaliccin shi. To bayan nan, wa haka Samarqandi an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi wa Rabi' ibn Anas. Shi as-Samarqandi yayo hikaya daga Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi, yana daga cikin wanda lokacin da aka kashe Yahuda Banu Quraiza, shi bai fitar da gashi a gashi bai tsira a marar shi ba, saboda haka aka ƙyale shi. To saboda ko da ya taso sai ya tashi a musulmi, shi Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi da kuma Rabi'u dan Anas suke cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su'il, an tambaye shi, hal ra'aita rabbak, shin ka ga mahalicinka Allah? Qala, ya ce ra'aituhu bi fuadi, na gan shi ta zuciyana, walam arahu bi aini, amma ban gan shi kuru-kuru a farke da idanuwa na ba. Mun fahimta ai ko? Amma wannan hadisin hadisi ne, shi hadisi Muhammad bin Ka'ab mursal ne, domin shi ba sahabi ba ne ba, saboda haka hadisi ne mursal shi wannan din. Mun fahimta ai ko? Yawa, bayanin da ke ƙarshen hakan kenan. وروى مالك بن يخامر عن معاذ عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال رأيت ربي، من زن الله يتي ناقا مالتشينا، وذكر كلمة يا أمبتش كلمة، فقال سيتي يا محمد، يا كي محمد، فيما يختصم الملأ الأعلى، أمينيني سو جماعة وند سكي ما في ɗaukaka suke ja in ja. إنما هذا من حديث أبي قلابة عن ابن عباس عن عند الترمذي في حديث الرؤية المنامية المشهور. Wannan mai ta haƙiƙi ya ce a'a, wannan yana daga cikin hadisin Abu Qilaba daga Abdullahi dan Abbas a wurin Tirmizi, hadisi na 3233, ya kuma zo cikin Musnad na Ahmadu bin Hanbal hadisi na 3474, game da hadisin gani irin na bacci wanda ya shahara, kuma hadisi ne ingantacce. Al'allamatul Albani a cikin littafin shi a Silsilatu Sahiha hadisi na 3169 ya inganta hadisin, ya tabbatar da ingancin hadisin gwargwadon abin da malaman hadisi suka shimfiɗa na ka'idoji. Wafi yake cewa atani rabbi azza wa jalla, mahalicci na wanda ya buwayi kowa ya girmama ya zo mun allailata a daren, fi ahsanin sura, a cikin mafi kyawun wato sura, cikin mafi kyawun yanayi, asibuhu ya'ani fi naumi, amma ina tsammanin shi yana nufin a bacci ne, ya ce abin nake tsammani kenan. Amma da baccin annabawa da farkensu abin da suka gani ba yaye-yayen mafarki ba ne ba, duka ɗaya ne, baccinsu da farkensu duka daidai ne. Wa haka Abdurrazzaq أن الحسن كان يحلف بالله. عبد الرزاق يايو حكاية cewa الحسن البصري ya kasance yana yin rantsuwa da Allah cewa laqad ra'a Muhammadun rabba, lalle ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mahalicin shi Allah. Wa hakahu Abu Umar at-Talamanki an Ikrima. Wannan malami yayo hikayan haka, babban malami ne mahaddacin Alƙur'ani kuma makarancin ƙira'o'i na Alƙur'ani da yo riwaya daga Ikrima. Wa haka ba'd almutakallimina hadha almadhhab an Ibn Mas'ud. Wannan fahimta kuma wasu daga cikin malamai na almutakallimun, masana ilimin falsafa da kuma ilimi na logic, sun yi hikayan wannan daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa haka Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq sahibul maghazi, wanda na yi maganan shi a ranan cewa tsakanin shi da Maliki babu jituwa na bayani, ya ce anna Marwan, shi Marwan wannan gwamnan Madina ne lokacin Muawiya, sa'ala Aba Huraira, ya tambayi Abu Huraira, hal ra'a Muhammadun rabba, shin annabi Muhammad ya ga mahalicin shi? Faqala na'am. Abu Huraira ya ce ƙwarai ko ya gan shi. Wa hakan Naqash an Ahmad ibn Hanbal annahu qala, yake cewa ana aqulu bi hadith ibn Abbas bi ainihi ra'ahu hatta inqata'a nafasuhu.
Ya'ani nafasa Ahmad. Daga Ahmad ɗan Hanbal yana cewa ni ina ƙudircewa kuma ina faɗin hadisin Abdullahi ɗan Abbas, da idan shi ya ga Allah, ba a bacci ba ne, ba wai a zuciya ba ne ba, a'a, da idan shi gan shi, ba a zuciya kaɗai ba. Ya ce ya gan shi, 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 har sai da numfashin shi ya ɗauke. Ma'ana shi Ahmadu bin Hanbal dan ya tabbatar da maganan ya ta faɗa, ya ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi da idanuwan shi, ya gan shi da idanuwan shi, har sai da numfashin shi ya ɗauke. Haka wato ya faɗi shi Ahmadu bin Hanbal. Mun fahimta ai ko? Wa qala Abu Umar, Abu Umar shi kuma yake cewa, shi at-Talamanki al-mutaqaddim wanda ya gabata yake cewa qala Ahmad ibn Hanbal, Ahmad dan Hanbal ya ce ra'ahu bi qalbihi, ya gan shi a ta hanyar zuciyar shi. Wajabuna anil qawli bi ru'yatihi fi dunya bil absar, amma ya ji tsoro na faɗin cewa bayani game da ganin Allah da idanuwa a nan duniya. Wa qala Sa'id ibn Jubair yake cewa la aqulu ra'ahu wala lam yarahu, ni dai ba ni da matsaya, in ji shi Sa'idu dan Jubair. Wannan babban ɗalibi ne na wato Abdullahi dan Abbas. Ba ƙaramin asara aka musulmin duniya ba ta kashe wannan bawan Allah da aka yi. Hajjaj ibn Yusuf shi ya kashe wannan bawan Allah. Sanda ya zo zai kashe shi yake cewa ya Allah, ina roƙonka kada ka ɗora wannan azzalimi akan wani bayana. Mun fahimta ai ko? Tunda ko ya kashe shi ya kamu da wani mugun cuta, tun daga nan ko bai ƙara iya kashe wani ba, shi ma daga nan Allah ya kashe shi, shi Al-Hajjaj ibn Yusuf. To wannan malamin ba ƙaramin malamai na musulunci sun yi baƙin cikin kashe wannan bawan Allah saboda asarar da aka yi ma duniyar musulunci. Domin a duk cikin almajiran Abdullahi ibn Abbas wanda yake tafintan Alƙur'ani babu kaman Sa'id ibn Jubair, babu kamar shi. To shi yasa wannan shine baƙin cikin da malaman musulunci suka yi wanda wannan mugun ɗan siyasa ya yi. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Wa qad ikhtulifa, sai dai an yi saɓani fi ta'wilil aya, game da tawilin aya, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, wa Ikrima da Ikrima, wal Hasan wa Ibn Mas'ud. Wa'annan duk malamai ne da ke da alaka da ilimin Alqur'ani. Fa hukiya an Ibn Abbas wa Ikrima, an yi hikaya daga Abdullahi dan Abbas da kuma Ikrima. Ikrima almajirin Abdullahi dan Abbas ne, yake cewa ra'ahu bi qalbihi, a'a ya gan shi ne amma ba da idanuwa kurukuru ba, ta zuciya. Wa anil Hasan wa Ibn Mas'ud, shi kuma Hassan da Ibn Mas'ud suka ce a ra'a Jibril, Jibril ya gani da idanuwan shi. Wanda wannan zance yayi daidai da zancen Aisha ummul mu'minin. Wa haka Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal an abihi, shi kuma Abdullahi dan Ahmad dan Hanbal yayo hikaya daga baban shi annahu qala, yake cewa ra'ahu, ya gan shi. Wa ibn Ata fi qawlihi ta'ala, daga Ibn Ata cikin cewa shi madaukakin sarki, alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu buɗa maka ƙirjinka ba, wannan sura. Ƙala sai ya ce sharaha sadrahu lirru'ya, ya buɗa mai ƙirji ne domin ganin Allah. Wa sharaha sadra Musa lil kalam, ya buɗe kuma ƙirjin annabi Musa, an cire duk kunci domin yin magana da Allah. Wa qala Abul Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari wa jama'atun min ashabihi, wannan malami da ake ce ma Abul Hasan shine Ali dan Isma'il al-Ash'ari, Allah ya da shi, da wasu jama'a daga cikin almajiran shi, ya ce wa innahu ra'a Allah, lalle ne ya ga Allah ta'ala madaukakin sarki, basarihi, da idanuwan shi kurukuru, wa ainai ra'asi, da wa'annan idanuwa da suke kafa a kan shi. Kullu ayatin utiyaha nabiyyun min al-anbiya'i. Wa qala, ya ce kullu ayatin, duk wata aya ko duk wata mu'jiza, utiyaha nabiyyun, da aka ba wani annabi, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa, alaihimus salam, amincin Allah su tabbata ga annabawa duka, faqad utiya mithlaha nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam, an bayar da irin ta ga annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Daga cikin ayar da aka ba mu annabi Isa, wa tubri'ul ubri'ul akmaha wal abrasa, ko wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, kana warkar da kutare da makafi da izini na. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wurin yaƙi akwai wani sahabi da yake ba na shirya Domin in faɗi haka ba, na manta sunan sahabin a yanzu saboda daɗewa lokacin karantawa. Sunan sahabin ya kwanta min. Aka zo a wurin yaƙi, kafirai ko mushrikai sun mai wani irin sara da suka kwashe idanuwan, sai ga idan ya faɗa a nan naman shi nan. Ya zo riƙe da idan nan haka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya taho kawai yayi haka, shikenan kawai, kaman ba ko alamar jini, ba ko alamar sara a wurin. Wannan sahabin ya ce ya fi gani da wannan idan ma. Ya ce wannan idan sai fi ɗayan idan kwari wanda ba a sara ɗin ba. Mun fahimta ai ko? Akwai kuma wanda ya taho ga kafa an sare ba ta, aka zo manzon Allah ya kama kafan ka jona kawai, shikenan ta tafi. Kuma sai ya zamanto cewa wannan kafa ta fi kowace kafa wato kwari. Mun fahimta ai ko? To duk wannan wato sun faru na mu'ujizozi, kaga warkar wanda Annabi Isa yake yi da an bai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma hadisai da ake ce ma al-hadithul qudsi, hadisin da ba Qur'ani ba ne ba, shi hadisi ne wanda Jibril ke zuwa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, kamar yadda yake zuwa mai da Qur'ani. To akwai wanda tsakanin Allah ne subhanahu wataala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu ma Jibrilin a ciki. Duk akwai irin wa'annan. Da magana da ainihin wato dabbobi, raƙumin da ya zo shi ma akwai raƙumin da ya zo kawo ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara. Raƙumi ne ainihin wato ya wahalar da mutanen shi a lokacin saboda zaluntar shi da suke yi. Shikenan sai ya kira, sai raƙumin ya zo ya kawo ƙara wurin manzon Allah, yake cewa ga abin da suke min, suna cutar da ni. Manzon Allah kuma yi musu magana suka gyara. Manzon Allah in ya zo wucewa wannan suna mai sallama, duwatsu suna mishi sallama. Tsakon kwani idan mutum ya manzon Allah ya ɗauki tsakuwa suna tasbihi a hannun shi. To duk wata mu'jiza da ka san an baiwa annabawa sallallahu alaihi wa sallama, an ba shi irin wannan mu'jiza shi ma. Babu wani wato mu'jiza wanda bai samu ba. Ga hannun manzon Allah shine ya zama famfo ne, hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam famfo ya zama. Aka nemi ruwa aka rasa, ba ruwa gaba ba ruwa baya, an nema an rasa. Manzon Allah ya sa aka nemo asalin ruwan gashi, amma ba zai isa ba, ta yi ko mutum biyar ba zai isa ba. Ya sa hannun shi ruwan nan ya dinga bulbulowa ta yatsa shi. To wannan ruwan da yake bulbulowa ta yatsa, akwai wani babban malamin mu da muka yi karatu a wurin shi da ake ce ma Abdul Wakil, ya ce to da ruwan sama da ruwan Zamzam da ruwan da ke bulbulowa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanne yafi? Muka ce mai malam, ai wanda ke bulbulowa a hannun manzon Allah ya fi. Hannun manzon Allah fa, ruwan Zamzam da shi an same shi ne ta hanyar Ummu Ismail, wacce ita ba nabiyatun bace. Ruwan sama kuma Allah na saukar da shi ko ina ma. Shi ko wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kadai muka samu labarin cewa hannun shi ya zama famfo, ruwa na tsiyaya yana zuba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin shi, ina ga wannan sahabin ne Abdullahi ibn Zubair, shine farkon wanda aka haife shi a Madina. An yi wa manzon Allah ƙaho sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce je ka samu wuri mafi ɓuya ka sanya wannan. Kai, amma wannan sahabi da fasaha yake. An ce wuri mafi ɓuya, to idan ka haka ƙasa ka zuba, in wani ya zo ya haka zai gani ai. Sai ya ce to wuri mafi ɓuya ai ciki na, ko akwai wanda zai iya fasawa ya gani? Ya ce babu, ko mutuwa ne ba za a fasa ciki na ba. Kawai sai ya haɗiye. To sai ya zama Abdullahi ibn Zubair yana magana da harshen duniya daban-daban, iri daban-daban, har harshe 100 daban-daban, kuma ya zama mai cikakkiyar basira. Bayan nan ya zamanto cewa shi kaɗai ne da ya yaƙi da Hajjaj a wannan lokacin, shi kaɗai da ya yaƙi, duk mutane sun gudu, amma shi kaɗai ba a iya wannan ba, aka yi ta ɗauki a kan shi shi kaɗai, sai da aka wuni ana yaƙi da shi shi kaɗai, da an kasa, an kasa a zo da abin nan, sai da aka wuni sannan aka samu nasara a kan shi shi kaɗai. To kaga duk wannan wato albarkar da Allah ya sa mai. Kuma ma mahaifiyar shi da ta gani ita Asma ta ce me za ka yi da wannan har sai ka ɗauki shi? Ko bai riƙe mai sunan shi garkuwa, bai riƙe garkuwa, bai sanya silke, duk bai sanya su, bai amfani da su. A haka tsirarar shi yake aiki babu silke, amma in ya riƙe takobi ma nan ba a iya yi mishi. To da duk ire-iren wa'annan bayanan duk suna nan. Da wata da ta saba da fama da ciwon ciki, to dama da daddare kaga yana daga cikin basirar karantar da mu da aka yi, wato yin bayi a cikin ɗakin nan yana da albarka.
Ba a son fita cikin dare. To shi yasa daga cikin koyon da Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi da dare akan samu abin da zai yi fitsari a cikin shi, maimakon ka fita cikin dare, ba a son haka. To amma kaga da yake yanzu mu an yi basira an gano, sai aka yi bayi a cikin ɗaki. To fitsarin da yayi aka tara, ita wannan tana fama da ciwon ciki, sai ta ɗauka ta sha. Dama ai kun san fadalatul anbiya ba najasa ba ne fa, naka ne yake canza ya zama najasa. Amma ruwan da muke sha yanzu bai kai darajar fitsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin in akwai shi dama za a ɗiba a yi magani, don magani ne. Ta sha shi kenan lafiya lau, ba ta ƙara ciwon ciki ba. Shi yasa shi gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam magani a gare mu, zufan shi magani ne a gare mu, rigar shi ma magani a gare mu. Dalilin da yasa manzon Allah ya kaki kenan ya tofar kokowa ake. Amma masu shan kakin wani ƙato, wani shehi, wannan wallahi ka sha kazanta ko ka sha cuta. Ba wanda aka yi na wannan. To shine irin wannan she wa'annan miyagun mutane in sun tashi sai su zo su kawo ka kawai, a zo a ce kawai ai za a haɗa da sauran su ko zai wannan ƙarya ne kawai, wannan kawai miyagu ne. Na Annabi ne shi kaɗai. Dan akwai rigar shi ma da ya kasance ana jikawa ana ba marasa lafiya suna sha. To amma aka sa rigar shehi malam, wannan zufa ta jikin shehi kai yadda ka sha, dama ba su cika wanka ba akai akai, in ka sha ka ga kai wa kanka. Mun fahimta ai ko? Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam jikin shi bai fi da wari, sai dai ya fi da kanshi. Zufan jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam tara ake ana turare da shi. Yanzu akwai zufan wani katon za a tara shi sai dai wani ya kwashi doyi. To wanda duk ake ma shehunnai. To kaga duk waɗannan abubuwan duk sai mu fahimci yadda abubuwan suke. To mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kenan duk wannan, duk wata mu'jiza da ka san ayi ma manzanni to an yi mishi shi. Sai dai akwai wani katobara da wani yayi, yana faɗan cewa game da kyau na halitta da Allah ya yi ma Annabi Yusuf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Yusuf kyau. Wannan ba laifi ne idan ka faɗa haka ba. To amma sai ce sai dai manzon Allah, Allah ya yi mishi kwarjini, amma shi kuma Annabi Yusuf Allah bai mishi kwarjini ba. Shafi Allah jama'a ka duba fa. Annabin Allah, Allah ya hana mai kwarjini? In ma mutum bai da kwarjini ko shugaba ne bai da kwarjini, mai amfanin shi? Aka ce yau gashi shugaba ne amma ba karisma, ba zagi ba ne ba a gare shi? To kaga irin wayannan yan bid'an yana ƙoƙarin ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma zai wulakantar da annabin Allah wanda Allah ya daraja. To kaga wannan ba haka ba ne ba. Ba laifi ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Yusuf kyau, ba kai kuskure ba in ka faɗa haka. Amma ka ce Annabi Yusuf bai da kwarjini, wannan rigima ce mai girma mutum ya jawo wa kanshi. To bayan nan sai yake cewa wa khussa min bainihim bi tafdilir ru'ya, amma an keɓe shi a cikin annabawa ta inda aka fifita shi daga ganin Allah. Wa qafa ba'du mashayikhina fi hadha, amma wasu daga cikin malaman mu sun tsaya ba su ce uffan ba game da haka. Wa qala, sai suka ce laysa alaihi dalilun wadih, babu dalili qarra akan haka, walakinahu ja'izun an yakun, sai dai ya halatta da ya tabbata hakan, halattaccen abu ne da ya tabbata, amma dalili ƙararra wanda yake gashi suka ce babu. Qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah, al-qadi Abu al-Fadl Iyad, Allah ya mishi gaman katar, ya ce wal haqqu alladhi lam tira'a fihi, gaskiyar da babu jayayya cikinta, an ru'yatuhu ta'ala fi duniya, ganin Allah madaukakin sarki a nan duniya, ja'izun aqlan, halattaccen abu ne a hankalce. Walaysa fil aqli ma yuhiluha, babu abin da ke sanya cewa hakan ba zai yi ba a hankalce. Dalilu, amma hujja ala jawaziha, akan halaccin ganin Allah ɗin fi duniya, a nan duniya, cewa za a iya ganin shi, shine su'alu Musa alaihi salam laha. Ai Annabi Musa ya tambayi Allah, ya roki Allah, ya Allah, ina roƙonka da ka bani dama na in ganka. Da bai halatta ba, to da Annabi Musa bai yi tambayan abin da yake haramtacce ba. Mun fahimta ai ko? Yace wa muhalun, kuma korarren abu ne, an yajhala nabiyyun ma yajuzu ala Allah wa ma la yajuzu alaihi. Korarren abu ne a ce ga annabin Allah ya jahilci abin da ke halatta ga Allah da abin da bai halatta, wannan korarren abu ne. Bal lam yas'al, bai yi tambaya ba, illa ja'izan ghairan mustahil, ya tambayi abin da yake halattacce ne kuma abin da yake mai yiwuwa ba mara yiwuwa ba. Walakin sai dai wuqu'uhu, aukuwan haka, wa mushahadatuhu, da kuma ganin shi, Min al-ghaib alladhi la ya'lamuhu illa man 'allamahu Allah, yana daga cikin gaibin da babu mai iya sanin shi sai wanda Allah ya sanar. Faqala lahu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce mishi, lan tarani, ai lan tutiqa, baka taba gani na, ma'ana ba za ka iya ba, wala tahtamilu ru'yati, ko ba za ka iya ɗaukar ka ganni ba. Thumma daraba lahu mathalan, sannan ya bashi misali, mimma huwa aqwa min bunyati Musa wa athbat, na abin da yafi ƙarfi daga ƙirar jikin Annabi Musa da kuma tabbata, wa huwal jabal, shine dutse. Wa kullu hadha, dukkan wannan, laysa fihi ma yuhilu ru'yatuhu fi dunya, ba yi daga cikin abin da ke kore wato ganin shi a nan duniya, ko ma yuhilu ru'yatahu fi dunya, ganin shi a nan duniya. Bal fihi jawazuha ala al-jumla, hakan yana nuna halaccin a gan shi din a nan duniya a dunkule. Walaysa fi shar'i dalilun qati', a shar'ance babu dalili a yanke, ala istihalatiha, akan rashin yiwuwan haka, walam tina'iha, ko kuma hannuwan haka. Idh kullu mawjudin, domin duk samamman abu, duk abin da yake akwai shi, fa ru'yatuhu ja'izatun ghairu mustahila, ganin shi halattaccen abu ne, ba korarren abu ba ne ba, in ji shi Alqadi Abul Fadl. Yace wala hujja, babu kuma wata hujja, liman istadalla ala man'iha, ga wanda ya kafa hujja akan hana haka din, bi qaulihi ta'ala, ta inda Allah ke cewa la tudrikuhul absar, idanuwa ba su iya cin mishi. Liikhtilafi at-ta'wilat fil aya, ya ce saboda sabanin fassarori cikin wannan aya. Idh laysa yaqtadi qawlu man qala fi dunya al-istihala, domin zancen wanda ya ce korarren abu ne a nan duniya, hakan bai kasance yana hukunta hakan ba. Wa qad istadalla ba'dhum bi hadhihi al-ayati nafsiha ala jawazi ru'ya, wasu kuma daga cikin malamai sun kafa hujja da ita wannan ayan ga kanta akan halaccin ganin, wa adam istihalatiha, da kuma rashin koruwan haka, alal jumlati, a dunkule. Wa qad qila, kuma an ce, la tudrikuhu absarul kuffar, abin da ake nufi idanuwan kafirai ba za su cimma Allah ba, ma'ana ba za su iya ganin Allah ba. Wakila aka ce la tudrikuhu al-absar, ay la tuhitu bihi, ma'ana idanuwa ba su iya kewaye wato Allah da gani. Wa huwa qawlu Ibn Abbas, wannan shine zancen Abdullahi dan Abbas. Wa qad qila, kuma an ce, la tudrikuhu al-absar, idanuwa ba su ganin shi, wa inna ma yudrikuhu al-mubsiruna, waɗanda suke masu basira ta gaskiya su ne za su iya gani. Wa kullu hadhihi at-ta'wilat, dukkan wannan tawiloli, la taqtadi man ar-ru'yati wal istihalatiha, ba sa hukunta rashin gani ɗin ko koruwan haka. Wannan magana ce mai tsawo da muka shiga akan bayanin haka, za mu ci gaba da ita a lokacin da wato lokacin karatun yayi, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma magana ce wacce take akwai ja in ja sosai a kanta. Za mu bibiya mu ga ƙarshe, kuma za mu faɗi menene matsayarmu a kai cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi dai a wannan zama da muka yi, Allah maɗaukin sarki ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon yafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.